أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin fiƙihun Malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka na Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, wanda wasu suka san shi da Askari. Muna cikin babin rukunan sallah. Wa qadru salami min aljilsati al-akhira. Hakanan rukuni ne, farilla ne gwargwadon sallama daga zaman ƙarshe. Ma'anan gwargwadon sallama, idan mutum ya zo yana sallah, in sallah mai zama biyu ne kamar azur, la'asar ko isha, to zaman ƙarshe. Idan kuma zama zaman ta ɗaya ne kamar sallan asuba, wannan zaman, to gwargwadon lokacin da za ka yi sallama ya zama kana zaune ka yi sallama ɗin, wannan zaman farilla ne. Kaga a nan yana nuna cewa da mutum zai zo yin tahiya, sai ya karanta tahiyan gaba ɗaya a zaune, sai da ya gama ya zo yin sallama sai ya miƙe, bayan ya miƙe sai ya sallaman, to kaga ya bar rukuni, ya bar farali, sai mu ce sallan shi bai yi ba. Wassalamu, hakanan yin sallama a sallah farilla ne, rukuni ne. Wa huwa muta'ayyinun mu'arrafun, shi sallama mai ayyana ne, ma'ana wajibi ne mutum ya yi, mu'arrafun kuma abin yi wa mu'arifa ne, dole sai ka sa alif da lam ka ce assalamu alaikum. Idan ka faɗi wani kalma wanda yake ba da wannan ma'anar, in dai ba a wannan sigar ba, za mu ce sallamar ka bai yi ba, in a sallaman fita daga sallah ne, sallaman farko, tunda akwai salamun alaikum, akwai alaikumus salam. Kaga duk wannan kusan suna daidai da assalamu alaikum, amma in ka faɗe su sallah bai yi ba a matsayin sallama, dole sai ka ce assalamu alaikum. Wa hal yanwi bihi al-khuruja qawlani. Malamai sun yi ƙauli guda biyu, ma'ana sun yi magana guda biyu wajen mutumin da ya zo zai yi sallama, zai yi niyan fita daga sallah ne da wannan sallaman, ko ba dole ya yi niyan fita daga sallah ba? In dai ya yi sallaman, ko lokacin a zuciyan shi babu niyan fita daga sallah, shikenan sallaman shi yayi. Shine aka yi magana guda biyu. In a ƙa'ida na fiƙihu aka ce ma an yi ƙaulani, ma'ana kowane ƙauli ka ɗauka yayi, kowane ƙauli daidai yake da ɗan uwan shi. Wattumaninatu, nutsuwa a sallah farilla ne. Wa yujzi'u minha adna lubsi, mafi ƙanƙantan tabbata yana wadatarwa minha daga nutsuwa ɗin. Nutsuwa a sallah farilla ne, amma ba a ce sai ka yi daɗewa na adadin seconds kaza ko minti kaza ba. Kawai in dai gaɓoɓuwanka sun tsaya cak, ka samu nutsuwa, ko a sekon ɗaya ne sai ka ɗaga, sallar ka ta yi, ka samu wannan farilla ɗin. Ɗan ka tsaya ka ɗan daɗe, in ruku ne ka yi tasbihi, in sujada ne ka yi tasbihi ko addu'a, wannan wani abu ne daban. Amma saukan faralin yana wadatarwa da adinan lufsi, mafi ƙanƙantan tabbata. Wa tartibul ada'i, da jeranta bayarwa, shi ma farilla ne. Ma'anan jeranta bayarwa shine idan mutum ya zo zai yi sallah, ya ɗauko ta da farko, sai ya yi kabbaran harama, ya yi karatun Fatiha, Sai ya yi fatiha ya gama karatu ya yi ruku'u, sai ya yi ruku'u ya ɗago, sai ya ɗago daga ruku'u ya yi sujada, ya tafi da farillan sallan a jere haka. Kar ya gabatar ko ya jinkirtar da wanda ake gabatarwa, ko ya gabatar da wanda ake jinkirtarwa. In yi haka sai sallar ta rushe. Wannan fasalin na farillan sallah kenan. Faslun wa sunanuha, sunnonin sallah, qira'atu ma tayassara ba'dal fatiha, karanta abin da ya sawwaka bayan fatiha. Kaga kenan karanta cikakken sura idan suran ba mai tsayi ba ne sosai mustahabi ne, amma abin da yake sunna ɗin shine mutum ya karanta wani jumla a cikin ƙur'ani ko da bai kai cikakken aya ba. Shi yasa ya ce ma tayassara. In dai mutum ya karanta jumla a cikin alƙur'ani wanda zai ba da ma'ana bayan ya karanta fatiha, sai mu ce ya aikata ainihin sunna da ake so na sura bayan fatiha. Illa fi akhiratai ruba'iyya, sai dai a biyun ƙarshe na sallah mai raka'a huɗu. Biyun ƙarshe na sallah mai raka'a huɗu, wannan ba a karanta wani abu bayan fatiha a biyun ƙarshen. A biyun farko an yi fatiha da sura, biyun ƙarshe ko kuma an yi fatiha da abin da ya sawwaka, biyun ƙarshe kawai fatiha kaɗai za a yi. Wa thalithatil maghribi, da kuma ta ukun magaruba, ita ma fatiha kaɗai ake yi. Wal jahru, bayyana karatu, fi subhi, a sallan asuba, wal jum'ati, da sallan juma'a, wa ulatayil maghribi, da biyun farkon magaruba, wal isha'i, da biyun farkon isha. Wannan shi ma bayyana karatu a wa'annan guraren sunna ne. Wasiru, ɓoye karatu, fi zuhuri, a sallan azur, wal asri, da la'asar gaba ɗaya, da azhar da la'asar rako'inta gaba ɗaya a ɓoye ake karatun su, ɓoyewan sunna ne. Wa thalithatil maghribi, da ta ukun magaruba a ɓoye sunna ne. Wa akhiratayil isha'i, da biyun ƙarshe na sallan isha, duka ɓoye su sunna ne a wa'annan guraren. Wal julusu, zama littashahudi domin tahiya, shi ma sunna ne. Idan mutum ya zo ya yi raka'a biyu ya zauna ya yi tahiya, to wannan zaman sunna ne. Wa lafzuhu, lafazin tahiya shine attahiyatu lillah, dukkan gaisuwa ya tabbata ga Allah, azzakiyatu lillah, tsarkaka sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, daɗaɗan salloli sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, wa rahmatullahi, da ramar Allah, wa barakatuhu, da albarkatun shi. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da kuma bayin Allah managarta na ƙwarai. Ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, kaɗai takan shi, ma'ana shi kaɗai ne, la sharika lahu, babu abokin tarayya gare shi. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzan shi ne. Idan ka gama wannan kayi tahiya kenan. Wassalatu ala nabi, sannan yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma sunna ne, fil ladhi yusallimu minhu, a cikin tahiyan da mutum zai sallama daga gare shi. In a sallah mai tahiya biyu ne, a tahiyan ƙarshe. In mai sallan da take da tahiya ɗaya ne kamar sallan asuba, to a wannan zaman ita ce zaman ƙarshe, sai ka yi salatin annabi a wannan zaman. Wata takbiru, kabbarori a sallah gaba ɗaya sunna ne, siwa takbiratil ihrami, banda kabbaran harama. Kabbaran harama farilla ne. Wa hal kullu takbiratin, shin kam kowane kabbara a sallah sunna ne, awil jami'u, ko kuma kabbarorin gaba ɗaya ne in ka dunkule su sunna? Shine kaulani, aka yi magana biyu. Shi yasa ma zaka ji an ce wanda ya bar kabbara ɗaya babu sujada kabli a kan shi, saboda kaulin da suka nuna cewa sai an dunkule kabbarorin ne suke zama sunna. Waqtulifa, an yi saɓani, fi sami Allahu liman hamidahu, cikin faɗin sami Allahu liman hamidahu, wa rabbana wa lakal hamdu, da faɗin rabbana wa lakal hamdu, Wa lafzu tashahhudi, da lafazin tahiya. Wannan abu ukun an yi khilafa a kansu. Faƙila sunanun, aka ce duk sunnoni ne, ma'ana wasu malamai suka ce wa'annan abu ukun dukkan su sunnoni ne. Wakila fada'ilu, wasu suka ce fada'ilun, dukkan su mustahabbai ne. Wa fada'iluha, mustahabban sallah, raf'ul yadaini, ɗaga hannaye, ma'al ihrami, tare da kabbaran harama. Lokacin da bakinka zai kabbaran harama, ka ɗaga hannayenka har zuwa mankibaihi, mutum ya ɗaga daidai da kafaɗun shi. Wahal shin idan ya zo ɗaga hannayen zai ɗaga ne ala sifatin rahibi, a bisa siffan mai ibada, ya ɗaga su tafin hannun shi yana ainihin fuskantar fuskan shi kenan, awin nabizi, ko zai ɗaga ne a siffan mai jifa, tafin bayan tafin hannun shi shine yake fuskantar fuskan, haka zai ɗaga? Shine ƙaulani, aka yi ƙauli biyu. Wasu malamai suka ce zai ɗaga ne tafin yana kallon fuskan, wasu suka ce zai ɗaga ne ta bayan tafin yana kallon fuskan. Wahal shin al-afdalu, abin da ya fi, aqduhuma, ƙulla hannayen ta hata sadrihi, a ƙarƙashin ƙirjin shi, yayi ƙabdu kenan, shi ya fi, au irsaluhuma, ko ya saki hannayen shi shi ya fi? Nan ma dai ƙaulani, an yi ƙauli biyu a malaman malikiya. Wahal shin yarfa'uhuma, mutum zai ɗaga hannayen inda ruku'u, yayin ruku'u, warrab'i, da ɗagowa daga ruku'u, ma'ana idan ya zo ruku'u ma zai ɗaga hannayen sannan ya je ruku'u, sannan in ya ɗago daga ruku'u ma zai ɗaga su, ko kuma a'a kawai ɗaga hannu a kabbaran harama ne kaɗai? Shi ma nan dai khilafun, malamai sun yi khilafa. Wato wa'annan mas'aloli ne wanda malamai suka yi khilafa akan matsayinsu, mustahabi ne ko ba mustahabi ba ne. Shi ƙarƙarin mustahabi dai idan ka bar shi ma ba komai, in ka aikata shi za ka samu lada. Kaga kenan wannan ba matsala ne wanda ya kamata mutane su ma yi wani jayayya a kai ba. Wanda ma ya ce dole a yi ɗin, wanda ya ce a yin ma bai wuce ainihin mustahabi ba, wanda ya ce a barin shi ma bai nuna ma cewa in an yi sallah ta ɓaci ba. Wa kamalu surati, cikan sura shi ma mustahabi ne. Idan mutum ya ɗauko karatun sura, in dai suran gajere ne misali, kar ya yanke, ya cika suran bayan fatiha. Cika suran mustahabi ne, amma ko aya ɗaya ya karanta ya samu ainihin sunna. Wa tatwilul qira'ati, da tsawaita karatu, fi subhi, a cikin sallan asuba, wa zuhuri, da sallan azhur. Amma tsawaitawan ƙadiran, ya tsawaita gwargwadon da gaira shaƙin, bai zamo mai tsanantawa ba, mai wahalarwa ba. Wata ƙasiruha, da gajarta karatu, fil magribi, a cikin magaruba, mutum ya yi ainihin gajeren karatu. Wata wasuɗuha, haka nan da tsakaita karatun, ya yi tsaka-tsaki wanda ba doguwa ba, ba gajera ba, fil asri, a cikin sallan la'asar, wal isha'i, da sallan isha, ya yi tsakaitaccen karatu, ba dogon karatu ba, ba gajeren karatu ba. Wannan duka mustahabi ne, ana so ya yi, in ya saba ba komai a kan shi. Wata aminul mu'tam, haka nan cewa amin na almu'tammi, mai koyi da liman, wal munfaridi, da mai sallah shi kadai, sirran, a ɓoye. Idan Imam ya ce wala dallin, kai mamu, ko kuma kai kadai kake sallah ka ce wala dallin, ka ce amin. Wannan faɗin amin ɗin mustahabi ne sirran, kuma a ƙa'ida na malikiya a ɓoye ake faɗin wannan amin ɗin, shi ma kaga mustahabi ne. Kuma cewan kai a ɓoye ɗin ma mustahabi ne. Kaga in mutum ya bayyana ma ƙarƙarinta ko a mazhabar a ce ya bar mustahabi, ba wani laifi a kan shi dan ya ɗaga murya ya ce amin. Wal Imam, liman, yu'amminu, zai ce amin, fi sirriyati, a inda yake karatun sallah a ɓoye. Idan ya zo ladalin zai ce amin. Wa yaqulu idza rafa'a ra'sahu min ruku'ihi, liman in ya ɗago kanshi daga ruku'in shi sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Wal mamumu, mamu shi kuma liman ya faɗi haka sai ya ce rabbana walakal hamd. Wal munfaridi, mai sallah shi kadai kuma ya jima'uhuma, zai haɗa su gaba ɗaya. Mai sallah shi kadai zai faɗi abin da liman zai faɗa, ya faɗi na mamun sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu.
Wa tasbihu, yin tasbihi fi ruku'i, a cikin ruku'u mustahabi ne. Ana so mutum in yayi ruku'u yayi tasbihi, ya ce subhana rabbiyal azim. Wasu sujudi, haka nan a sujada ma mustahabi ne mutum yayi ainihin tasbihi. Misali a sujada ya ce subhana rabbiyal ala. Wal qunut, karatun alqanut fi thaniyati subhi, a ta biyun asuba, in yayi raka'a ta biyu a asuba yayi alqanut a cikin ta mustahabi ne. Sannan sirran alqanut a ɓoye zai yi ta, kar ya ɗaga murya. Wa qabla ruku'i, kuma kafin yayi ruku'u a raka'a ta biyun zai yi alqanut din. Afdalu, yayi kafin ruku'un shi yafi akan yayi bayan yayi ruku'u ya ɗago, amma bayan yayi ruku'u ya ɗago ma in yayi ba laifi. Wa yukabbiru qa'iman min isnataini, mutum zai kabbara yana mai miƙewa daga raka biyu, izastawa qa'iman, idan ya daidaitu yana mai tsayuwa. Misali idan mutum ya gama raka biyu ya gama tahiya, idan zai miƙe ya bari sai ya miƙe ya daidaita ya tsaya sannan ya kabbara, kar ya kabbara yana halin miƙewan. Wannan shine ka'ida a wannan mazhaba ta Malikiya. Wala ba'sa bid-du'a fi jami'i hay'ati salati, babu laifi da yin addu'a cikin baki ɗayan sifofin sallah. A kowane hali kake a cikin sallah babu laifi a wannan halin ka yi addu'a. Illa fi ruku'i, sai dai a cikin ruku'u kaɗai malamai suka hana yin addu'a. Amma banda a ruku'u, a duk halin da ka samu kanka a sallah kana da daman ka yi addu'a ka roƙi Allah abin da kake buƙata. Faslun man la ya'manu al-murura bayna yadayhi, duk wanda bai amince wa shuɗewa ta gaban shi ba, ma'ana in yana sallah baya bai da ainihin tabbacin cewa wani ba zai zo ya wuce ta gaban shi ba, to yusalli ila suturatin, yayi sallah zuwa ga sutura. Kaga nan kafa sutura sai mutumin da yake tunanin yana sallah wani zai zo ya wuce ta gaban shi. Amma kana rufaffen guri wanda ka san ba wanda zai shigo ma kana sallan nan, wannan sa sutura ba dole ba ne a kanka. Ko a cikin jeji ne ka killace, in dai gurinka ne wanda akwai gate an rufe ba wanda zai fudo, babu ainihin komai a kanka. Wala tabdulu bi mururi shay'in bayna yadayhi, sallah ba ta ɓaci saboda shuɗewan wani abu ta gaban shi. Dan mutum yana sallah sai wani abu ya zo wucewa ta gaban shi, ba komai, sallan shi yayi. Wa aqalluha, mafi ƙarancin sitira dai zira'un, tsayin shi kar ya kasa kamu ɗaya, fi gilazi rumhin, cikin kaurin goron mashi, kaurin sutura kar ya kasa goron mashi wajen kauri. La bi khaddin, amma ba a sutura da zane, ka zane gabanka ka ce sutura, wannan ba a yi a mazhaban Malikiya. Au ajnabiyatin, ko kuma da ajnabiya bare, kamar matar da ba matarka ba, ba baiwarka ba, ba wata muharramarka ba, ka ajiye ta a gaba ka ce wai zaka kalle ta kai sallah ta ma sutura, shari'a ba ta yarda da wannan ba, ba a yi. Wala sagirin, ba a sutura da yaro ƙarami, la yasbutu, wanda ba zai tabbata ba, wanda kana cikin sallan ma zai iya tafiya, wannan ba za ka yi sutura da shi ba. Wala dabbatin, ba a sutura da dabba tunda bata san abin da ake ba, ba mamaki ana cikin sallan ma ta tafi abinta. Wala na mutumin da yake bacci, ba mamaki kana cikin sallan ya tashi ya tafi. Wahilaqil mutakallimina, ba a sutura da halka na masu magana. Misali mutane sun yi halka suna hira, ka zo za ka yi sallah ka yi sutura da su, ba a yi, saboda ba lalle ne su jira ka ka gama sallan ba. Bi khilafi ta'ifina, amma da sabanin masu dawafi. Masu dawafi zai yiwu ka yi sutura da su, suna dawafi a gabanka kai kuma kana sallah, wannan ba laifi ba ne. Yadunu minha, kuma mutum zai kusanci suturan, ba daidai ba ne mutum ya sa sutura a nesa shi ya zo nesa ya tsaya, a zai sa suturan ne ya kusance ta. Sannan wala yansibuha qubalata wajhihi, kar mutum ya kafa suturan a gaban fuskan shi, ai ba suturan yake bautawa ba, lalle ne ya sa suturan ta gefen dama ko ta gefen hagu ya kawar da ita. Ba daidai ba ne don mutum ya ajiye sutura za ka wuce ka ce za ka ɗauko ka gaban shi. Shari'a ba ta so a ajiye sutura a gaban mutum daura da shi, ana so a kawar da ainihin suturan saboda dai shi Allah yake bautawa wannan suturan kawai, saboda kar wani ya zo ya wuce ta gaban shi. Wa yadra'ul marra bi rifqin, mutum zai tunkuɗe mai wucewa ta gaban shi yana sallah bi rifqin, a hankali.
Duk wanda ya zo zai wuce ma ta gabanka, za ka tare shi ka tunkuɗe shi a hankali, ba kamar da faɗa ba. Faslun wal ajizu, wanda ya gajiya anil qiyami daga tsayuwa, mutumin da ya samu kanshi a halin da ba zai iya tsayuwa yayi sallah ba, mu'tamidan a jingine ma ya gagara, muka ce to ya tsaya ya jingina da wani abu, sai ya zama jinginan ma ya gajiya ba zai yiwu ba. Yusalli jalisan, sai ya yi sallah a zaune, mustaqbilan, amma a zaunen ma fa dole ne ya zamo mai fuskantar alƙibla, dole ne ya zamo mai fuskantar alƙibla, kar ya kalli wani waje sai alƙibla. Fa in lam yastati, idan ya gagare ya kasa samun ikon yin sallah a zaunen ma haka, istanada ya jingina ila tahirin, amma zai jingina ya jingina da abu mai tsarki, ko a tsayen ne zai iya yi a jingine, ko a zaunen ne sai ya jingina zai yi, to ya jingina da abu mai tsarki, kar ya jingina da najasa. Fa in ajaza, idan ya gajiya ya zamo ba zai iya ma zama ya yi sallan ba, fa'ala yaminihi, to ya kwanta ta gefen daman shi ya yi sallah. Fa in ajaza, idan kwanciya ta gefen daman ma ya gagara, fa'ala ya sarihi, ya kwanta ta gefen hagun shi ya sallah, duk da yana fuskantar alƙibla. Fa in ajaza, idan haka ma ya gagara ya gajiya, fa mustalqiyan, yayi a rigingine, yayi a kwance, kan shi yana yamma, kafafuwan suna kallon gabar, kan shi yana a fuskan shi yana fuskantar sama, yayi sallah a wannan hali. Ya ti bi ma yumkinu, ya ce kai mutum zai ke da abin da ya yiwu masa kawai. Ita dai sallah ba za a yafe wa mutum ba matuƙar yana da hankalin shi, yayi sallan a gurgudan yadda ya yiwu gare shi. Wa yumi'u bima ya ajizu anhu, sai yayi nuni da abin da ya gajiya. Wannan shine ka'ida, abin da zaka iya ka aikata, abin da ya gagara ka yi nuni, ka yi imani. Wa yakfidu sujuda anir ruku'i, ya sunkuyar da sujada daga yin ruku'u. Misali, idan ya zo zai yi sallah, in kaman a zaune ne zai yi sallah da ima'i, in ya zo sujada ɗin ya fi ainihin sunkuyar da jikin shi fiye da in ya zo ruku'u. Wala tasqudu anhu wa huwa yaqilu, amma sallah ba za ta faɗi akan mutum ba wa huwa yaqilu, yana da hankalin shi. Matukar in dai mutum yana da hankali to sallah ba za ta faɗi akan shi ba, dole sai ya yi ta. Fa in ajaza, idan ya gajiya an jami'il harakati, daga baki ɗayan motsi gaba ɗaya ya zama jikin shi ba inda yake motsawa, sai dai hankalin shi yana nan, to yanzu a nan ya mutum zai yi? Faƙila, aka ce, ma'ana wasu malamai suka ce ya ƙasidu bi kalbihi, in lokacin sallan ya yi tunda ba inda yake motsi sai ya yi nufi da zuciyan shi, zuciyar sai ta riƙa hudurin sallan har ya gama sallan da tunanin shi na ainihin zuciya da nufin da yake a cikin zuciya. Wakila, amma wasu malamai suka ce a in har ya kai wannan halin, taskudu anhu, sallah ta faɗi a kan shi, duk da gashi yana da hankali, tunda jikin shi ba inda yake motsawa. Wa fi khawfihi al-ghalaba, a cikin inda yake tsoron rinjayen hankalin shi, ala aqli, a bisa hankalin shi, yana tsoron cewa lokaci kaza ɗin nan zai iya rasa hankalin shi, to ya jima'u baina salataini, an ba shi daman ya haɗa tsakanin salloli. Misali, mutumin da kullum in dai aka yi azahar lafiya, la'asar tana shigowa jiki zai rikice, ba zai samu kanshi ba sai rana ta faɗi. To yanzu wannan mutumin azahar tana yi sai jawo la'asar ɗin ya haɗa su. Haka nan magaruba da isha. Wa fi talabin rifqi, amma cikin neman sauƙi, idan mutum haka kawai saboda neman sauƙi ne wai zai haɗa a zuhur da la'asar, ya haɗa magaruba da isha, aha, yu'akhiru, to shi ma yana da daman ya haɗa, amma wannan ana ce masa jam'u suri. Jam'u suri zaka jawo la'asar ka kawo ta ainihin a ƙarshen muktarin azahar, kaga sai ka turo azahar ƙarshen muktari, la'asar sai ka jawo ta farkon muktari. Kana yin azahar, muktarin azahar ya wuce, yana wucewa dama ba ko sekan a tsakaninsu, muktarin la'asar ya shigo. A wani ƙaulin ma an ce suna haɗuwa a wasu raka'a huɗu a cikin lokacin, wanda a wannan lokacin in kai azahar ma muktari ne, in kai la'asar ma muktari ne. Kaga kenan sai ka zo wannan tsakiyan sai ka haɗa azahar da la'asar. Hakanan magaruba da isha ita ma sai ka haɗa ta a wannan kaifiyan, a bisa wanda yake tsoron rinjayen hankalin shi, ko kuma mutumin da yake neman sauƙi saboda ko jinyan da yake tare da shi. Yu'akhirul ula, sai.
Jinkirta sallan farkon ila akhir waqtiha, zuwa ƙarshen lokacin ta al-ikhtiyari na muktari, wa yusallihima, sai ya sallace su. Kaga muktarin wannan yana fita, muktarin wannan yake shigowa. In ka zo ƙarshen muktarin azhar, kana yin azhar, muktarin azhar yana fita, muktarin la'asar ya shigo, sai kai sallan la'asar. Faslun, rabewa kenan, fil jam'i, cikin haɗa sallah. Wa yajma'u bainal isha'aini, mutum yana da daman a masallaci a jam'i a matsayin shi na limami ya haɗa sallan magaruba da isha tare da jama'a, lil matsari, saboda ruwan sama. Ana cikin ruwan sama lokacin magaruba ya yi, to yanzu ana da daman in an yi magaruban a haɗa da isha. Awil wahali ma'a zulma, ko kuma laka tare da ainihin duhu, gari dilim da duhu ba haske, sannan kuma an yi ruwa gari ya kwaɓe, duk inda mutum zai taka sai ya shiga caɓi. To yanzu wannan ma yana iya sa a haɗa sallan magaruba da isha. Fi masajidil jama'ati, a masallatai na jam'i, masallacin da ake taruwa a yi sallah, to a nan za a iya ainihin haɗa magaruba da isha an samu wannan ainihin dalilin. Lal munfaridu fi baitihi, amma banda makaɗaici a cikin gidan shi. Mutum shi kaɗai ne a gidan shi, to ba shi da daman haɗa sallah. Aw masjidihi, ko mutumin da yake shi kaɗai a masallacin shi, irin masallacin gida ƙarami da ake ɗan ginawa wanda wani ma kofan shi yana cikin gidan ne, to irin wannan ba za a haɗa magaruba da isha ba, dan ba dalilin da zai sa a haɗa, tunda a cikin gida ake, kaga a dawo ishan ayi ba matsala. Wa yu'akhirul ula, zai jinkirta sallan farkon, sallan magaruban, wa yuqaddimu al-akhira, sai ya gabatar da ta ƙarshen. Ma'ana an yi kiran sallan magaruba dan jinkirta, ana yin magaruban sai a gabatar da sallan isha kafin lokacin ta ya shiga. Wa yusalliyani fi wasadil waqti, sai a sallace su a tsakiyar lokaci. Wannan a kaulin wasu malamai kenan, duk da wasu malamai sun nuna ba buƙatan jinkirta wannan magaruban tunda sauƙi ne aka yi. Yu'adhdhinu fil ula kharij al masjidi, zai kiran sallah a sallan farkon a wajen masallaci, zai hau hasumiya, in yanzu ne za mu ce ya kunna sifika duk gari a ji. Wa hal yu'adhdhinu fil ukra dakilahu aw kharijahu? To a ɗaya sallar ta ƙarshe zai yi kiran sallan a cikin masallaci ne ko a waje ne? Shine ƙaulani, aka yi magana biyu. Wa yuqimu lahuma, amma zai yi iqama ga sallolin biyu gaba ɗaya, za a yi iqama magruba, za a yi iqama isha, kamar yadda kowace za mata kiran sallah. Wala yatanaffalu bainahuma, ba zai nafila tsakanin su ba, na gama magruba a tashi a isha. Fa in inqata fi asna'iha, idan ruwan ya yanke ana cikin sallan tamada ya zarce, ba magana, tunda an fara kawai a ci gaba. Wa man adraka saniya, wanda ya riski sallah ta biyu ma'ahum, tare da su masu haɗa sallah, wa qad sallar ula, yayi sallah ta farko sallar magruba a wani waje, wa hal yajma'u ma'ahum, zai yiwu ya haɗa sallan da su ko ba zai yiwu ba? Qaulani, shine aka yi magana biyu wanda kowanne mutum ya ɗauka yayi. Alhamdulillah, za mu dakata a wannan guri kamar yadda ainihin muka saba. In Allah ya kai mu halka na gaba, za mu tashi daga wannan inda muka tsaya din a wannan littafi mai albarka na Irshadus Salik. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kuri Allah gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullah.
يا رجائي
يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة.